Assalamu alaikum. Za mu yi darasi akan recovery model ɗinmu. Recovery model ɗinmu yana faruwa ne akan sai wasu news da ake guda biyu, wato kan NFP da kuma CPI. Indai kana bibiyan news da ake saki a forex, aka ke ji ana kiran NFP, wato kan non farmers payroll, ko kuma consumers price index, wanda suke fitowa akan USD, wato kan dollar index. So wannan news ɗin suna da impact sosai. Majority za ka ga news ɗin ya tashi fitowa yana fitowa da irin spark sosai. So kuma sometimes ba a sanin actual direction nashi, which is duk wanda ma za ka ga yana bin shi yana predicting ne, bai da actual abin da yake so ya samu. So kai a matsayinka na ICT trader kuma a matsayinka na ɗalibin Golden Gate Forex Academy, wannan gargaɗi ne a gare ka. Ba kai babu trading news. Na maimaita, babu kai babu trading news. Trading news ba naka ba ne ba. So to mun hana ɗaliban mu trading news, me za mu kawo musu kuma bayan nan? Sai muka kawo musu recovery setup. Recovery setup ɗinmu muna yi amfani da shi ne bayan an yi news, kamar an samu high impact news a NFP, CPI. So za mu jira market ta fito ta ba da wannan spark ɗin. In ta ba da spark ɗin, za mu haɗa shi da PD array ɗin namu. Mu ko da yaushe muna amfani da PD array. To da zarar market ta yi tapping wannan PD array da muke da shi, so market tana ma tapping wannan PD array ɗin, to in dai akan news ɗin ne, za mu je mu nemi change of character a smaller time frame, sai kuma mu taking trade. So bari na baku example yadda abun yake. A lokacin da aka samu news, za mu samu market ta yi rallying haka kamar haka, sai ta dawo haka, sai ta yi haka. So wannan imbalance ɗin da za ta bari a nan gurin, za ta bar maka wannan imbalance haka. Wannan imbalance ɗin za ta dawo ta refilling ɗin shi dole. So wannan dawowar da za a yi a nan, za mu nemi recovery setup ɗinmu. So abin da za mu yi a nan shine, ga example guda ɗaya. Nan ranar Friday kenan. Mun sani mostly duk farkon wata, Friday farkon kowane wata ake samun news na NFP. So wannan shine Friday na farkon wannan watan. So a nan mun samu data ta fita a nan gurin. Wannan shine exact candle na NFP, which is 8:30 kenan an sake shi. So kuka gani bayan ta yi rallying, ta yi buy sosai. Abu na gaba da muka samu, muka samu shifting market structure a nan gurin. A nan muka samu shifting market structure. Wannan order block ɗin aka ɓalla mana shi da wick, wanda in ka zo kamar 1 minute za ka ga an ɓalla shi da body. So nan mun samu confirmation kuma aka bamu wannan fair value gap ɗin. So a nan za mu entry ɗinmu ne mu a wannan fair value gap ɗin. Za mu yi targeting wannan low ɗin nasu. In kuka kula da kyau, lows ɗin nan nasu za ku gani relative equal lows ne. Wannan relative equal lows ne. Sannan kuma da wannan they are so relative. Ga kuma wani relative equal lows ɗin, ga wani ma'ana, ga wani ma'ana. So za mu yi targeting overall draw on liquidity wannan, kamar yadda kuke gani. So shine za mu yi targeting ɗinmu, mu trade ɗinmu daga nan gurin. Entry ɗinmu a nan, stop loss ɗinmu yana above wannan high. Za mu yi targeting ɗin wannan, zai bamu 1 to 3 ɗinmu exactly. So kaga kai hankalin ka kwance, maimakon ka bi wannan spark ɗin a candle ɗaya a cire ka, a cire ma kuɗinka gaba ɗaya ka rasa komai. Da kuma ka bi trade da yake da model wanda za ka fahimce shi time by time da kake zuwa kana practicing. So gwara ka bi abin da yake da dahir, yake da asali kuma yake da ma'ana, da za ka bi methodology ka bi shi sannan ka samu nasara, ba abin da ka zo baka da. Yanzu misali a ce wannan candle ɗin da ya spark ɗin nan sell yayi, kai kuma ka zo ka nemi buy a nan wajen. Kaga kenan duk abin da ka nema za a yi liquidating ɗin shi, za a yi asara, za ka yi asararsa. So gwara ka nemi abin da yake da dahir, abin da yake da ilimi a kansa, sai ka kama shi. So wannan shine recovery model. Ana samun shi a CPI sannan kuma ana samun shi a NFP. Example kenan. So za ka iya zuwa kowane wata ka duba farkon wata da ake CPI. Yanzu watan da ake ciki, misali muna cikin watan August ko kuma September. Sati na biyu na farkon kowane wata ana yin sakin data na NFP. To yanzu muna jiran sati na biyun yayi, za a saki data NFP. To shi ma za mu jira mu yi mata recovery setup. So Allah ba mu sa'a, Allah sa mu dace.